Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan likitoci, kashi na 14. Zuluma abin ya bata mamaki. Buguwar da mai maganin ya ta sa shi ganin wasu taurari. Ya ne ya zabga masa mari a fuska cikin masifa ya ce, Allah ya kama ka munafiki, asirinka ya tonu, wallahi sai ka sauya mana halitta. Mai maganin ya cire face mask ɗinsa ya ɗago a galabaice ya ce, bawan Allah me ne maka? Ka zo har gaban kasuwanci na ka ci min mutunci. Tsoro, kunya da tashi hankali suka mamaye ya Ino, ganin ba mai maganin da yake nema ba ne. Amma har a kunnensa ya ji kamar wancan mai maganin. Don haka bai damu da ganin fuskarsa ba ya rufe shi da duka. Don Allah abokina ka yi haƙuri, wallahi wani mai magani ne ya yashe ni, yanzu haka ji nake komai kamar ba nawa ba, na ɗauka shi ne. Mai maganin ya gyara tsayuwarsa ya cakumi wuyan ya Ino, ya ce kuma saboda hauka babu bincike babu komai sai ka rufe ni da duka? Zuli ta ƙarasa wurin mai maganin ta da ce ta ce, ka san Hausa suka ce idan raƙuminka ya ɓata har cikin akurkin kaji ma sai ka duba. Malam ka yi wa mijina uzuri, yanzu haka daga wurin mai magani muke. Sakinsa mai maganin ya, kwandasta ya ƙarasa wurin yana faɗin, mai gida, wannan ai yarfi ne, za ku fito daga mota. Idan kun fasa zuwa kwana ɗan goron ne ai sai ku ba mu kuɗin nan da muka kawo ku ko? Da kyar dai mutane suka saka baki, mai maganin ya saki ya Ino suka shiga mota suka wuce gida. Duk da Laraba ba wani sanin soyayya ta yi ba, amma ko kaɗan mai gari baya daga cikin tsarin mazajen da take so. Damuwa ce ta mata yawa, da haka ta fice daga cikin gidan ta shiga shawagi a gari. Duk wanda ya ga Laraba zai lura da sanyin jikinta, saboda wasu tsirarin yara da suke tsokanarta, amma babu wanda ta kula a cikinsu. Tana hanyar dawowa gida ta ci karo da Habu, wanda kana ganin sa kasan kwanciyar hankali ta yi ƙaura daga ilahirin jikinsa. Laraba, wata magana na ji yanzu. Don haka kin gani daga gona ma nake ko gida ban je ba, na ce bara na zo na ji gaskiyar zance. Idanun Laraba suka ciko da ƙwalla, ta ce Habu ni ma haka na ji zancen nan rana tsaka. Wai an ɗaura mana aure da mai gari. Wallahi sai ya gane Allah ɗaya ne. Tun da ya mana katangar ƙarfe da masoyina, zai gane ba shi da wayo. Tun da ya riga ya siye mahaifina, babu yadda zan yi. Hawaye suka fara zubowa daga idanun Laraba da Habu. Ya share ƙwalla ya ce ba komai. Ga Allah ya ƙaddara Laraba, ina yi miki fatan alkhairi. Daga haka Habu ya wuce, saboda ba zai juri ganin yadda Laraba take ta zubar da hawaye ba. Ita ma Laraban ta wuce gida tana jin komai ya sauya mata. Ga kwastomominmu na sirrin tsirrai da ke cikin ƙwaryar Kano, za ku iya samun kayanmu na sirrin tsirrai a Maidila gidan Bulan Bello a plaza da ke jikin Mega Cinema, hannun hagu da zarar kun shiga shago na biyu wanda yake sama. Sai kun zo. Ɗanladi ne ya buɗe kemis ɗinsa ya shiga, haɗi da sauke wani farin labule. Da sauri ya zaro wayarsa ya latsa lambar, bugu ɗaya ya aka ɗauka. Ku yi sauri ina cikin shago. Daga haka ya kashe. Ba jima sai ga wani alhaji ya ƙarasa da mota ya faka a ƙofar shagon. Wata matashiyar budurwa ta fito ta ɗaya ƙofa, sai ka shiga cikin kemis ɗin. Alhaji ta kuma ɓaci ne? Alhaji ya sauke ajiyar zuciya ce wallahi dakta an samu matsala. Gashi ba mu farga da cikin ba har sai da yi wata 5. Yanzu menene abin yi? Shiru Ɗanladi yana nazari, saboda tunda yake cire ciki bai taɓa fitar da na wata 5 ba, sai dai daga wata 3 zuwa ƙasa. To gaskiya wannan ya zo da matsala, saboda ni dai ka san likitan yara ne. Ita ma harƙallan nan ina ƙulla ta ne saboda ka san an ce zama wuri ɗaya tsautsayi in ji kifi. A gaskiya ina tsoron yi mata wannan aikin saboda cikin ya fara ƙwari. Alhaji ya riƙo hannun Ɗanladi cike da damuwa ya ce don Allah dakta kada ka min haka. Ko nawa kake so zan bayar, saboda na yarda da aikinka baya kwaɓewa. Ka san da yadda kowa ke ganin mutuncina da ƙima na. Idan zancen na ya fito wallahi na shiga uku. Ina da tarin iyali, iyaye, uwa uba magauta da za su yi min dariya. Shiru Ɗanladi yana nazari, saboda wannan wata dama ce da ta zo masa wacce ya kamata ya amfani da ita. Alhaji za ka ba da 500,000? Ɗanladi ya furta yana ganin kamar ya saka kuɗin da yawa. Na ƙara maka 500, sun cike miliyan 1. Zan saka maka 500 yanzu. Bayan an gama aikin zan biya ka 500. Ɗanladi ya washe baki ya ce an gama Alhaji, amma wannan aikin ya fi ƙarfin kemis. Bari na shiga na ɗebo kayan sawata. Sai mu je can wani ƙaramin asibiti da wani abokin aiki na ya buɗe, saboda shi ma abokin cin mushe ne. Ya buɗe asibitin a zahiri saboda taimakon marasa lafiya, amma a baɗini taimakon kansa da masu tsula tsiyarsu yake.
Daga haka Baba Ɗanladi ya fito jiki na rawa ya wuce cikin gida. A tsaitsaye tare da su Ino sun yi carko-carko suna kallon 'yar gwal wadda ke kwance a ƙasa cikin rana. Gefen kanta ya fashe yana zubar da jini kaɗan. Da sauri ya ƙarasa wurin da niyya zai ɗago ta, Ino ta dakatar da shi. Ino, ya haka? Kuna ganin halin da take ciki amma za ku bata a haka. Ino ta wurga masa harara tana shirin yin magana. Mai Yasin ya ce, kai farfaɗiya ce ta wurgar da ita ta daga ban ɗaki. Shi ne fa ta faɗa kan bokitin ƙarfe ya ji mata ciwo. Ɗanladi ya shiga ƙoƙarin fusgewa yana faɗin, to ai masu farfaɗiya ba a barinsu haka. Kamata ya ku ɗauke ta. Yanzu dan Allah ku dubi mangal ga garwashin nan cike a kai. Da kuma akan tsautsayi ta faɗa masa fa. Da sauri Inno ta janye jiki gefe tana faɗin, wa zai taɓa ta? Ni ko malam? Ashe ba ka da hankali? Me farfaɗiyan zan taɓa? Salon ni ma na kamu da ita? Baka san ko tashi ta daga wurin nan ba sai na barbaɗa toka? Ko na hura wuta a wurin? Ɗanladi, san da kake yi wa yarinyar nan har ya kai haka? Kana wasa da bugun aljanu ko? Ɗanladi ya girgiza kai cikin damuwa ya ce, Inno, ita fa farfaɗiya babu wanda yake ɗaukar ta. Illa iyaka na san dai cuta ce da ake iya gado daga iyaye zuwa kakanni. Kada ka raina mana hankali Ɗanladi. Farfaɗiya ce zaka ce ba a ɗauka? Ciwon da yake bugun aljanu? To mu dai daga ni har Inno babu mai taɓa ta. Malam, cutar farfaɗiya cuta ce da take iya kama kowa a lokacin da hakan ya kama. Kuma makasudin kamuwa da ita yana da nasaba da wasu na'urorin cikin ƙwaƙwalwa. Yanzu dai Inno sauri nake, idan na da zan yi muku cikakken bayani. Daga haka Ɗanladi ya ɗauke ‘yar gwal a lokacin har ta farfaɗo, ya kai ta ɗaki, sannan ya mata bayanin yadda suka yi da Alhaji. A gurguje ya ɗauki kayansa ya mata sallama da cewar zai je ya kwana 1 zuwa 2. Idan ya ga yanayin jikin wacce zai yi wa aikin, sai ya dawo. Da haka ya ɗebi har kayan zuwa wurin aikin, don ta can zai dinga wucewa. Ya ne yana dawowa ko gida bai shiga ba, ya je ya samu na Balaraba akan sai ya nemo masa mai maganin nan, tunda ya ce abokinsa ne. Saboda idan ya ne ya kira layin mutumin baya samu. Da farko yana ɗauka, daga baya ya kashe wayar ma gaba ɗaya. Wallahi ni dai yanzu takamaimai ba na ce maka ga wurin da Gambo yake rayuwa ba. Saboda a gabanka na ce maka mun shafe shekara sama da 6 ba mu haɗu ba. Ni ma lamba da ya baka ita ce dai gata, kuma na kira a gabanka ma ba ta shiga. Jin na Balaraba zai masa sagegeduwa ya sa ya Inu bai tanka masa ba. Daga nan ƙofar gidansa ya wuce ofishin 'yan sanda ya ƙarasa. Nan take aka je aka tasa ƙeyarsa. Aka fara tuhumarsa akan sai ya nemo Gambo mai magani. Yanzu saboda Allah ka rasa wacce zaka aura sai Laraba? Duk cikakku kuma haɗaɗɗun matan garin nan? Gaskiya tsiya ta ƙare maka abokina. Malam Sallau ya furta mai gari. Mai gari ya shafa gemunsa yana lasa baki ya ce, a zahiri ne kuke min kallon mara hankali don na auri Balaraba. Amma a baɗini ni na san dalili. Mai gari ya ƙasa da murya ce, ka san malam namu na hayin Fulani? Malam Sallau ya gyaɗa kai. Mai gari ya ce, shi ya buga mana ƙasa ya ce matuƙan na auri Laraba, ni da talauci mun yi hannun riga. Kuma wannan sarauta da nake kai za ta dawwama a gidana da zuri'ata. Kai wasu sirrika ma bai buɗe mini ba, ya ce sai bayan na gama sharɓa amarci na. Ka san yadda ubanta Inusa yake, yana da son abin duniya. Tuni na gama da shi. Kuma malam ya gargaɗe ni da kada na sake na nuna duniya ba san Laraba nake tsakani da Allah ba. Kai dai ka zuba ido ka ga yadda zan yi wasan kura da yarinya. Amfaninta ɗaya fa, mu kasance a inuwa ɗaya. Kai ko yau ta tare da an wuce wurin, tsaf zan wurga mata takardarta ta ƙara gaba. Lokaci ɗaya mai gari da Salo suka bushe da dariya. Mutumina baka da kyau ko kayi wanka. Mai gari ya shafa gemu yana murmushi mai ɗauke da miyagun manufa. Ya ce jirgi ɗaya ne ya kwaso ni da kai. Kai dai Allah ya kai da ga harawa, ko bai ci ba zai yi birgima. Malam Sallau ya bushe da dariya. Duk wani shige da ficen da ya ne yake yi, tare suke yi da Zuli. Idan ita ta bashi ƙwarin gwiwa ya kai na Balaraba wurin hukuma. Da yake a wannan lokacin ta gaji, gida ta wuce, shi kuma ya ne ya wuce ofishin 'yan sanda. 'Yan sanda suna zaune suka hango ya da wata katuwar gora. Yana daga bakin gate, 'yan sandan da ke wurin suna rigima da shi. A kan ya ajiye yana cewa sai ya shiga da shi. Ɗaya daga cikin 'yan sandan da ke zaune a kan ta ce a bar shi ya shiga. Yana shiga ya fara wuri-wuri. Wani ƙofar ya ce, malam me za ka yi da wannan goron? Ya yi ne ya ce, ku fito min da na Balaraba in sheme shi na huta. Kai ba ma son hauka. Kana son ka sheme shi ka kawo shi wurin hukuma? Idan baka fita da wannan sandan ba, zan sa kai ma a kai ka sel a rufe. Ƙofar ɗin ya furta fuska a haɗe. Ba shiri ya ne ya fita da ita ya ajiye, ya koma ciki, sannan aka fito da na Balaraba aka fara mai tambayoyi. Wallahi yallaɓai, na rantse da sarkin da ya busa min numfashi a yanzu ba na ce muku ga wurin da Gamba yake ba. A baya dai na san mutumin kirki ne.
Amma a yanzu kan bani da shaida. Keep your mouth shut, you are very stupid. Dan sandan ya buga masa tsawa. Da baka san inda yake ba amma har ka ba da shaida a kansa? Ba kai ka ce ya shaide shi ba lokacin da zaka sai maganin? Da sauri ya ini ya gyaɗa kai. So nawa ana wayar da kan mutane a wannan zamanin da muke ciki, ko shekara guda kai baka haɗu da mutum ba, kada ka ba da shaida a kansa. Saboda a yanzu da muke ciki komai zai iya faruwa, kowa ba abin yarda ba ne. Kai ko ɗan da ka haifa ne, ka shekara 6 baka yi alaƙa da shi ba, kai tsaye ba za ka ba da shaida a kansa ba. Tunda baka san irin rayuwar da yake yi ba, ballantana aboki. Jikin na Balaraba sai karkarwa yake saboda tashin hankali. Baki yana rawa ya ce, daga wannan an yi na farko an yi na ƙarshe. Yallaɓai, wallahi ba zan ƙara ba. To yanzu ni a wace sura nake? Haka zan ƙare rayuwata a tsotsa kamar ɓawon rake kenan? Ya yi ne magana kamar zai yi kuka. Wannan ba abin damuwa ba ne. Za mu ci gaba da binciken na Balaraba, sannan kuma za mu ɗora lambar Gamba a tracking. Wani ƙululun baƙin ciki ya makure ya Ino. Sai kawai ya yi kukan kura ya kai wa na Balaraba naushi a fuska. Ya cakume shi ya makale shi kamar wani ɗan biri, ya ci gaba da kai masa duka. Abinka da mara jiki, da kyar 'yan sanda suka iya fusge ya Ino daga jikinsa. Bayan da numfarfashi babu abin da na Balaraba ke yi, yana sake nadama shaidar Gamba da yi. Na tuna yallaɓai, na san gidan wata yayar kakarsa, amma ban sani ba ko har yanzu tana raye. 'Yan sanda sun ji daɗi sosai, da haka suka tashi ɗaya daga cikinsu cikin shiga farin kaya, tare da na Balaraba da ya Ino suka nufi garin da yayar kakar Gamba take. Sun ci sa'a tana raye, sai dai ta tsufa sosai. Cikin dabara suka ce mata su ma'aikatan da gwamnati ta wakilta ne da suke bayar da jari ga masu magungunan gargajiya, don haka sun zo sun ji an ce tana da jika mai sana'ar. Nan take ta sanar da su Gamba ne, amma ita ma yakan daɗe bai je mata ba. Sai dai ta sa a kai su gidansa. Wannan magana ta yi musu daɗi, don har 'yan kuɗi 'yan sandan suka sa ya Inu ya bata domin ta sake sakin jiki da su. Lokacin da su ya Inu suka ƙarasa unguwar su Gambo, ya Inu da na Balaraba ɓuya suka yi. Shi ɗan sandan ne ya ƙarasa a daidai lokacin Gambo yana kicini ya fitowa da kuran magani. Ya kuwa carab ɗan sandan ne ya riƙe shi, sannan ya gabatar da kansa. Daga can maɓoya ya Inu da Gambo suka fito. Ya Inu yana zuwa ya fara falla masa mari, sai da kyar ɗan sandan na ya hana shi. Suka tarkata gaba ɗaya suka yi police station. Da farko da aka fara tuhumar Gambo musawaye, sai da ya ci duka sosai da horo mai tsanani sannan ya furta, ku yi min rai, zan ba shi maganin da zai dawo daidai. Wallahi dama wani asiri nake haɗa mutane da shi, amma ban kai ga yin asirin da nashi ba. Wani sabon tsoro ya kama ya Ino, ya ayyana a yanzu da an yi asirin da shi, shikenan ya tashi daga aiki. Ko ka ba shi magani za mu ci gaba da tsare ka a nan, har sai mun ji daga bakinsa idan ya dawo daidai. Gambo ya gyaɗa kai yana hawaye. Na Balaraba ya wurga masa harara ya ce, amma dai kayi asara Gambo, wallahi na ɗauki darasi a wannan haɗuwar tamu. Ashe haka ka lalata kanka akan neman duniya? Allah ya shirye ka idan zaka shiryu. Wani magani ya sake ba ya Inu ya ce ya shafa, idan zai kwanta kuma ya turare da wani da ya bashi duka a lokaci ɗaya. Ya Inu yana zuwa gida da daddare ya aiwatar kamar yadda ya ce masa. Tunda asuba da ya tashi sallah ya ji ya dawo daidai, abin har mamaki ya bashi. Sai da gari ya haske ya ƙarasa police station ya musu bayani. Daga haka suka rubuta takarda aka wuce da Gamba kotu domin alƙali ya yanke masa hukunci daidai da laifin da ya aikata. Sannan a hankali kwanaki suka ci gaba da shuɗewa. Salama ta samu lafiya har an sallamo ta daga asibiti. Sai dai likitoci sun ce za ta ci gaba da zuwa ganin likita har lokacin da jikinta zai gama samun lafiya gaba ɗaya. Kuma ko da ta warke, idan ta sake jin alamomin cutar ƙarin mahaifa, kada ta yi sanya ta wuce asibiti a bincika lafiyarta. Jikin ɗan Bishir yana ta samun sauƙi, musamman da Baba Sale ya kiyaye dokoki da ƙa'idar da likitoci suka kafa musu wurin kula da ciwon. Sai kuma bashi magungunan da suka dace. A ɓangare ɗaya kuma su Alhaji Idi Naira aka wanke su a wurin mutanen gari dangane da cutar ƙanjamau da ragowar waɗanda Bala ya yi wa aski. Da haka ma ya buɗe sabon madaidaicin shagon yin aski, ya sake zamanantar da harkan wanzancinsa tare da ba kayan aikinsa kariya da ba za su cutar da mutane ba. Zaman Rahinatu da Labaran ya koma kamar zaman akuya da kura. Duk wata kula da tarairaya da yake mata ya watsar, saboda cikin da yake saka shi farin ciki ya rikide zuwa baƙin ciki, domin ya wargaza duka burin da ya jera rayuwarsa kan haihuwar ɗa namiji. Lokaci ɗaya damuwa ta mamaye Rahinatu, da yake abin ya haɗe mata ga laulayi da rashin kwanciyar hankali har rama ta yi. Daga baya ma ta lura da take-takensa kamar neman aure Labaran ɗin ya fara, saboda ba zai tashi ɗaukar wanka ba sai bayan isha, zai ci shadda yana ta ƙamshin turare ya fice.
Idan ya dawo kuma sai ta hange shi a ɗakin shirginsa yana waya, wani lokacin har dariyarsa take ji. Ɗanladi ya yi aikin zubarwa da budurwar Alhaji ciki cikin nasara ba tare da wata matsala ba. Shi yasa da ya dawo shi da ‘'Yar Gwal suka buɗe sabon shafin soyayya da rayuwar jin daɗi. Dama can ‘'Yar Gwal ta san Ɗanladi yana wannan mummunar sana'a. Domin lumbu-lumbu yake yi tare da shiga alfarmar likitanci, yana aikata abin da yake so. Da yake ya iya takunsa, ko kaɗan rana bata taɓa ƙwace masa ba. Ko mutane ba su san abin da yake yi ba. Dalilin da ya sa mutanen gari ba su ankara da hakan ba, don da waɗanda suke zuwa ya musu domin rufin asirinsu ne. Don haka ma da ya je aikin Alhaji ya dawo, ya ɗauki zunzurutun kuɗi ₦300,000 ya damƙa a ‘'Yar Gwal. Ragowar kuɗin kuma ya shiga facaka da su. Ya ƙara sayan waɗansu magunguna da kayan aikin da yake amfani da su wurin zubar da ciki. Lokacin da Fadil ya ji magana auren Laraba, abin ba ƙaramin ɓata masa rai yayi ba. Saboda a ganinsa ba ƙaramar cuta aka yi mata ba, saboda ƙarancin shekarunta. A yadda ya san Laraba da rashin kunya, ya ɗauka ba za ta amince ba. Amma ga mamakinsa sai ya ji an ce wai ta amince za ta zauna da mai gari har ƙarshen rayuwarta. Ya rasa dalili, amma haka kawai yake jin ɗacin aurenta. Amma sai ya danganta da hakan da kula da mahaifiyarta ta taɓa bashi a lokacin da take raye. Do cikin matan Baba Ino, babu mace mai tsafta da gayinta. Ga ta da kirki, uwa uba karamci. Dan har ya mutu ba zai manta da irin soyayya da ta nuna masa ba yana yaro. Dalilin haka ne ma yake tsayawa kai da fata wurin ganin Laraban ta samu ingantacciyar rayuwa. Matan mai gari kuwa ganin irin rawar kan da yake musu da wulaƙanci yasa suka tattara suka ajiye shi a gefe. Amma ban da Azima da ta saka wa kanta baƙin kishi. Saboda wani lokacin magani suke kamar wanda aka yi wa samma a kanta. Duk wacce ta faɗi laifinta ko ta zage ta, haka zai zauna ya mata rashin mutunci. A haka lokacin tariyar Larabai, kuma babu laifi an yi mata kaya sosai, saboda Baba Ibrahim shi ya mata kayan ɗaki, shi kuma ya ne ya bayar da kuɗi aka siya mata kayan samiru da kwanuka. Dangin mahaifiyarta ma sun yi ƙoƙari sun haɗo mata 19 ta arziki. Ranar da za a kai Laraba, ita da Inno sun sha kuka sosai. Inno ta sa aka haɗa Laraba da Lami 'yar wajen Larai domin ta yi mata zaman ɗaki. Yaya Ino shi da Abu sun shiga kotu. Bayan gabatar da jawabin kowane ɓangare, alƙali ya tura su asibiti domin yin gwajin jini, don a gano ko 'yar Yaya Inin ce ko ba tashi ba, kamar yadda ya ikirari har a gaban kotun. Dan da Laraba ta tsoma kafarta a gidan mai gari, wani irin kunci ya mamaye ta. Bayan an kai ta, ita da kanta ta sallami ƙawayenta, ta yi zaune a gefen gado, ita kuma Larai tana ƙasa tana wasa da warwaron hannunta. Azima matan mai gari ce ta leƙa cikin ɗakin cike da kishi, ta bankaɗa mayafin da aka rufe fuskar Laraba da shi. Ta ce, "Ke, ‘'yar ƙanƙanuwarki da ke ce kika kanainaye min zuciyar miji ko? A tsammanin ki yadda kika ƙware a shedanci da hatsabibanci, haka zaki ƙware a iya kaidi da kisisina? Wallahi ni da ke mu zuba mu gani. Su Salama ma haƙuri suke yi da ni saboda ni ce mowar mata. Babu macen da ta isa ta zo fadata ta janye ni." Azima ta ƙarasa magana tana zuba Laraba rankwashi a kanta. Sosai rankwashin ya shige ta har sai da ta sa hannu ta sosa wurin. Lami ta takure a wuri ɗaya saboda yadda ta ga ana yi wa Laraba faɗa sai tsoro ya kama ta. Azima ita ce matar mai gari ta uku, kuma ita ce sarauniyar cikin gidan, dan sai abin da ta ce yake aikatawa. Salama uwar gidansa da Tune ko kaɗan ba su da ta cewa. Da haka ko da aka auro Laraba, auren bai wani ɗaɗa su da ƙasa ba, saɓanin Azima da abin duniya ya dame ta. Musamman yadda ta ga mai gari yana rawar ƙafa a kan Laraba fiye da yadda ya yi a kanta. Azima na shirin fita mai gari ya shigo hannunsa ɗauke da manyan ledoji. Yana ganin Azima ya haɗe fuska ya ce, "Uban me ya kawo ki cikin ɗakin amaryata a daren nan?" Azima ta saki murmushin yaƙe, ta haɗi yawo mai ɗaci, ta ce, "Na zo na gaida amarya ne, saboda ina kwaɗayin mu haɗa kanmu mu biyu kamar yadda Salamu suka haɗe min kai." Mai gari ya washe baki ya furta, "Wallahi shi sa kike burge ni Azima tuwata. Allah ya haɗa min kawunan ku." Ya zaro ƙaton lemon roba guda ɗaya ya miƙa mata ya ce, "Ga wannan, ki je ki sha ke da uwata." Duk da Azima ta ji zafi, amma sai ta basar. Ta karɓa tana masa godiya, ta haɗa da yi masa kirari tana haɗa sunansa da na Laraba. Ta sunkuyo da kanta saitin fuskar Laraba ta ce, "Ƙanwata Laraba, kin tuna abin da na faɗa miki ɗazu ko? To Allah ya tashe mu lafiya. Ki kula mana da mijinmu." Daga haka Azima ta fice ranta yana suya. A gefen gado mai gari ya zauna yana ta lashe baki, har zai ɗaga mayafin Laraba ya hango Lami Rakuɓa a gefe. "Au, ashe har da ‘'yar zaman ɗaki ko Laraba yota?" Laraba tana daga cikin mayafi ta gyaɗa masa kai. Riƙo hannun Lami yana faɗin, "Ita Lami bara na kai ta ɗakin yaran can ta dinga kwana a can."
Lami ta bi bayan mai gari kamar raƙumi da akala, sai da ya kai ta ya koma ɗakin. A wurin da ya bar Laraba a nan take zaune. Ya buɗe mayafin Laraban cikin kalaman yaudara ya ce, "Kai, amma dai Allah ya zuba halitta a wurin nan. Wai dama Laraba yau ta haka kike da kyau? Da tun farko na san zan same ki, me zai sa na yi aure a shekarun baya? Ai gaskiya ko babu komai na ci amana kyau da soyayya." Laraba ta yi murmushi a cikin zuciyarta tana jin tsanarsa. Amma a fili sai ta ce, "Ni ma ai sai da baba ya fahimtar da ni, sannan na gane wauta da na yi a baya, har na ba Habu fuska. Amma yanzu ba gani a gidanka cikin ɗakinka ba? Ni ai babbar kyautar da Allah ya min a gidan duniya mallaka mini kai ne gaba ɗaya." Mai gari ya yi kuɗin yana kallon Laraba, saboda ta gama shayar da shi ruwan mamaki. Da a ce wani ne zai faɗa masa Laraba ta yi wannan kalaman, da ba zai taɓa yadda ba. Ina yi wa yarinyar nan kallon shashasha, ashe ita ma 'yar hannu ce? Ta san komai? Mai gari ya raya a ransa. Kamar Laraba ta san abin da yake cikin zuciyarsa, ta harare shi a fakaice. A ranta ta raya, da waɗannan kalaman zan yi amfani na azabtar da kai la'ada waje. Da ni kake zancen. Idan ma ka aure ni ne saboda wata manufa, wallahi sai ka yi kuka da idonka. To fa, Laraba ta ci alwashi, kuma kun san ba ta alwashin banza. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.